قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله، والنار مثل ذلك. رواه البخاري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a 21 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 5 ga watan Mars, miladiya shekara ta 2021. Hadisin mu na yau: عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله، والنار مثل ذلك. رواه البخاري. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abdullahi bin Mas'ud, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya. Wannan babban sahabi Abdullahi bin Mas'ud shine rawaito ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'ali. Aljanna tana tafi zama kusa ga ɗayanku fiye da ainihin hancin takalman shi, ma'ana fiye da ainihin lawaikan takalman shi. Wannaru mislu zalika, haka na ita ma wuta haka take. Ma'anar hadisin kenan a taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yan uwa, a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana bayanin cewa aljanna ta fi zama kusa ga ɗayan mu fiye da ainihin takalman ainihin da ke ga jikin shi. Takalman ka da ka sanya ainihin ga lawaikan ka yana taba jikin ainihin takalman ka, to aljanna ya fi kusa ainihin gare ka fiye da wannan. Ma'ana wani aiki ne za ka yi kalilan kaɗan wanda ainihin zai zama dalilin shigar ka aljanna. Haka nan ita ma wuta haka nan take. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ainihin kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ma'ana dukkanin al'ummata suna shiga fa aljanna sai fa kadai wanda ya kiya, ma'ana sai kadai wanda ya ce shi ba zai shiga ba. Sahabbai sai suke mamakin cewa waye zai ainihin kin shiga aljanna, a ce mutum ga aljanna nan ka shiga mutum ya kiya, wane ne? Suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ba su amsa cewa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ma'ana duk wanda ya mini biyayya cikin abin da na zo da shi, to lallai wannan ya shiga aljanna. Wanda kuma ya saba mini, ya ƙi bin umarni na, ya ainihin ya ƙi bari, ya ƙi barin, ya ƙi hannuwa daga abin da na hana, to wannan ya ƙi ya shiga aljanna. Kina yin wa idan muna so mu shiga aljanna, mu yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya sau da kafa, haka nan kuma mu hannu game da abin da ya hana mu akai. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kada mu manta yau muna ranar Juma'a, mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a kowane wani lokaci, musamman ma a wannan rana ta Juma'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haka nan mu karanta suratul Kahf, mu tafi Juma'a da wuri bayan mun yi wanka mun yi ado. Wannan ga maza kenan. Mata kam haramun ne a gare su fita cikin ado da turare za su tafiya Juma'a ko wurin aiki ko kasuwa. Idan ado za su yi da turare, su yi shi ainihin a cikin gidajen mazajensu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kula da wannan gabaki ɗai. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya samu daga cikin bayan shi nagari wanda suke sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe muna masu imani. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da bacin rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To yi kenan.